Kuma a ƙarshe, kafin na tafi, rayuwa rayuwa ta ce. In na ga dama in zama karuwa, in na ga dama in zama mace ta gari, in na ga dama in yawo tsirara, in na ga dama in tafi da kaya da hijabi sama har ƙasa, saboda rayuwa ta ce. Ko idan na mutu zaka bi ni saboda san da kake mini? Tambayar ka nake, idan na mutu za ku bi ni saboda san da kuke min? Ko idan Allah zai saka ni a wuta za ku riƙe ku ce lallai sai ya saka ya gamin a cikin aljanna? Ko idan zai saka ni a aljanna za ku ce lallai sai ya saka ni a wuta? To rayuwa rayuwa ta ce. Ƙarshen tsirara in ca ne zan fara yin bidiyo ana nema na in yi posting is my life. Duk abin da mutum ya ga zai yi, ya je ya yi, shi ya ga zai iya. Na riga na ƙuna, bana jin kira. Duk abin da zuciyata ta ban shawara shi zan yi, saboda shi nake sai.
Bidiyon Murja kenan na farko wanda ta fito daga gidan yari. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai ake ta raɗe raɗin cewa Murja Ibrahim Kunya ta hito. To gashi dai yau ta tabbata, inda ta fara yin bidiyo na farko da kuma mai da raddi kamar yadda aka sani. Wannan dai ya ɗaure ma mutane rai sosai. Abin da ake mamaki shine a wannan lokaci fitowar wato jaruma wadda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya ta TikTok. Wannan dai ya ɗaure mutane kai, yadda ake ganin cewa hukumar Hizba ce ta kama ta. To amma sai dai dama tuni wato Sheikh Aminu Daurawa yake magana akan cewa fito da irin wa'innan yaran abubuwa ne wanda bai kamata ba, saboda haka ya kamata a sa musu ido akan abin da ke faruwa. Tuni dai Sheikh Aminu Daurawa yake ta korafi akan irin abubuwan da ke faruwa, musamman ma a irin wannan lokaci. To amma sai dai gashi har yanzu an rasa wanda ya fito da Murja Ibrahim Kunya, inda tuni wasu ke magana cewa batan dabo ne ta yi. To amma sai dai an tabbatar da cewa ba magana batan dabo ba ne, domin kuwa wato da alkali ne ya ba da umarnin da za a hito da ita bayan an nemi belinta. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗaure ma mutane kai, wanda kuma ana ƙoƙarin ne a tsaftace musamman ma kafafen sada zumunta da muhawara, musamman ma akan irin abubuwan da suke yaɗawa na batsa. Sai dai kuma a yanzu, kamar yadda wani bawan Allah yake magana, tuni dai abun bai masa daɗi ba, kamar yadda yake cewa.
Da ya san gidan bursin, a gaya mai wai a ce wai an nemi wani an rasa, ƙarya ne. An dai cika ta kawai. Ile kwa zargin da na yi, wallahi cika ta aka. Saboda ni na san gidan bursin, gidan bursin duk na jihar Kano ɗin nan ba wanda ban taɓa shiga ba. Tun daga abin da ya kawo na cikin gari har cikin ƙauyukan nan, ba wata gidan bursin a jihar Kano da ban shige ta ba. Harkar da'awa tana kai mu, ba wani gidan bursin da ba mu sani ba. In aka kai ka, ai ba gidan, ba boarding school bace ba da za a ce mutum ya gudu, ƙarya ne. Yau wato ga gaskiyar magana nan, shi mai shugaban masu kula da gidajen bursin ga maganar da cika ta aka yi tun a ranar Alhamis. Kotun da ta tura Murja gidan bursin kai gidan ita ta rubuto takarda da ta ce a cika ta, kuma suka cika ta. Saboda haka ba su yi laifi ba. To kira da zami guda ɗaya ne, ko in ce guda biyu. Na farko, muna lallasar malamin mu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Kowa ya ga irin ƙudurin da ya ɗauko na saita Kano da bawa 'ya'yan cikin Kano tarbiyya. Amma an samu wasu munafukai zindiƙai, 'yan iska masu ɗaurewa ƙarya gindi, munafukai a cikin mutane, suna shiga suna yi wa mutane zagon ƙasa. Malam tun da aka kama yarinyar nan sai da ce kada wani ɗan siyasa ya shiga, kada wani ya je ice wai a ba da belinta, a bari a tarbiyantar da ita yadda ake tarbiyantar da ɗan kowa. Amma saboda ita shafaffiya da mai ce, za ta fito ta yi iskancinta, amma saboda tana da manya. Wannan ya nuna mana tabbas zargin da ake yi na cewa akwai waɗanda suka ɗaure mata gindi take wannan rashin mutuncin, to kaga yanzu ya tabbata. An ɗaure ta, ga lokacin da aka ce za a ci gaba da shari'ar ta, amma an cika ta ranar Alhamis. Ubangiji, duk wanda ya sa hannu aka cika wannan bawan baiwa Allah, Ubangiji Allah ka jarabce shi da jarraba da ba zai iya da ita ba. Allah, in mai mulki ne, Allah ka ruguza mulkinsa, Allah ka wulaƙanta shi, in attajiri ne, Allah ka tarwatsa arzikinsa, kowane ne shi. Wannan wani irin cin fuska ne? ‘Ya'yan talakawa za a iya kama su a ladabtar da su, su shafaffu da mai ba za a iya ladabtar da su ba. Yanzu wannan baiwa Allah da aka kama, ita ba ta da kowa, ita za a hukunta ta. Ba ta da kowa, za a hukunta ta, amma ita shafaffiya da mai, saboda tana da wasu wanda suka ɗaure mata gindi, ba za a mata hukunci ba. Ba za a yi mata hukunci. Irin wannan fa shi ya jawo lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallama a jahiliya, idan 'yan gidan manya suka yi laifi za a yi shiru, amma in 'yan talakawa suka yi za a je a hukunta su.
Lokaci aka samu wata 'yar gidan manya ta je ta yi sata, aka je za a yanke mata hannu, suka ga 'yar gidan manya ce. Aka samu Usama bin Zaid, aka ce je ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi mata shafa'a. Annabi sai da fuskarsa ta canza, ice yanzu haƙƙin Allah izartar da abu, kai ka zo kana neman ceto kana cewa kar a yi. Usama sai da igon mace ce wallahi da ya sani bai je gurin manzo sa. Ku duba yanda annabi yake son Usama bin Zaid, ku duba yanda yake son sa. Annabi ya ce masa wallahi ko Fatima bintu Muhammad ta je ta sata, wallahi sai na yanke hannunta. Amma yanzu an samu wasu tsinannu la'anannu 'yan iskan gari lalatattu matsiyata sun zo suna ɗaurewa ƙarya gindi. Ubangiji, duk wanda ya shiga ya hana a tarbiyyantar da yarinyar nan, Allah ka tsine mai albarka, kowane ne. Muna lallashin kuma malam a ci gaba da aiki. Mu ƴaƴan talaka, duk wanda aka kama a ladabtar da shi sanka ake, wallahi sanka ake. Ba za ka san Allah ladabtar da kai ba, ba za ka san sanka ake ba sai nan da aka ɗora ma tukwane.